A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, masu bibiyar mu a cikin wannan channel mai albarka, a duk inda kuka kasance, muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma, kamar yadda kuke gani, mun zo da wani babban sirri wanda ke ƙarawa azzakari tsayi da kuma ƙarfinta. Wannan sirri ne mai matuƙar amfanin gaske ga wanda yake fama da ƙanƙancewar azzakari. Ƙanƙancewar azzakari tana damun shi ta yadda lokacin da sha'awarsa ta tashi, azzakarinsa a ya miƙe bai kai tsayin yatsa ƙarama ba, ko kuma ya kai tsayin yatsa ƙarama, sai dai ba dogon azzakari ba ne, bai isa har can ciki, mace ba ta jinsa har iyakar idda take buƙata. Yana da buƙatar ya ƙara ma kanshi azzakari domin gamsar da iyalinsa, saboda iyalinsa tana buƙatar wanda yake da dogon azzakari wanda zai shiga ta ji shi ɗin ɗin, ta ji shi gaba ɗaya daidai. To, da yardar Allah Ta'ala, wannan sirri zai matuƙar tasiri wajen ƙara tsayin azzakari da kuma ƙarfinta. Yadda za ka haɗa wannan sirri, na farko za ka nemo ƙwai dafaffe. Ƙwai dafaffe za ka nemo, sannan sai ka nemo magurji, abinda ake gurza a abu, misali kamar kuɓewa da sauransu. In ka nemo magurji, sai ka wannan ƙoyin sai ka gurza shi, ka gurza shi, ka gurza shi dafaffe har sai ya zama gari, tun daga ɓawon bayan shi har ɗan cikin. Ka gurza shi a magurji ya zama gari. Sannan sai ka nemo citta cokali ɗaya. Ita ma cittar za ka nemo garin cittan ne, ba ɗanyarta ko busassa ba. A za ka nemo garinta niƙaƙƙa, sai ka zuba cokali ɗaya. Sannan sai ka nemo zuma cokali ɗaya. Zumar ita ma ta kasance zuma mai kyau, ba zuma wadda aka mix ɗinta da wani siga ko wani abu daban ba, wanda aka a asalin original zuma. To, idan ka haɗa wannan haɗi ƙwara uku, za ka riƙa ɗiba kana sha kullum tsawon kwana 3. Wannan shi tsawon kwana 3 ne, in Allah ya yarda, abin da ya shafi tsayin azzakari da kuma ƙarfin azzakari, to wannan ƙarshe kenan. Ga wanda yake fama da wannan, ya yi ƙoƙari ya jaraba wannan sirri, da yardar Allah zai gode ma Allah Ta'ala, kuma zai mana jinjina, zai kuma mana addu'a. Muna fatan Allah Ta'ala ya datar da mu, ya kuma warkar da mu, ya kuma taimake mu a duk inda muke. Damuwoyin da suka dame mu, Allah Ta'ala ya mana maganin su. Ga wanda suke farkon zuwa cikin wannan channel, kada su manta yin subscribe, su kuma danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin abin da muka ɗora a cikinta ya isa zuwa gare su a cikin sauƙi. A nan nake ce da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.